Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 31. Ya jinjina kai ya ce, to mun ji, baki mata komai ba, amma duk da haka muna baki umarnin da ki tashi mu je ki bata haƙuri. Ai min isa ko? Na ce ka isa. In dai kai zan ba haƙurin ba zan ji ƙyashi ba, ko da ban maka laifi ba. Amma ita dai wallahi ba za ta juya ni ba, tunda ba zamanta nake ba. Ni ka faɗa mata ma, tunda dai abin babu mutunci babu ni babu ita. Ta daina zuwa ɓangare na, ta daina kula baƙi na. Duk da ƴan uwanka ne to ta bari sai sun shiga ɗakinta ta ba su abinci. Kaga ban isa in ce mata ba za su ci ba ko? Sannan kai ma ban yarda ta sake kawo maka wani abinci ba. Ba na buƙatar haka. Idan kuma nata kake da ra'ayin ci, to don Allah ka dinga zama a ɓangaren ta kana ci. Ya kankance ido da alamun ɓaci rai yana kallo na. Da ƙarfi ya kira sunana. Sayyada! Gabana ya ɗan faɗi ganin ya tsare ni da ido. Na turo baki na ɗan juya masa baya. Babu zato na ji ya danƙo ni har sai da na ƙwalla ƙara don firgici. Ya jiyo da ni yana riƙe da ni muna fuskantar juna ido cikin ido. Sai na ga ya min kwarjini. Na ce to ka yi haƙuri, ka ce mata ta yi haƙuri. Ya sake ni, ya ce wucewa za ki yi muje, tunda mu ba 'yan aikinki ba ne ko? Na ce ka yi haƙuri, na riga na rantse ba zan ba ta haƙuri ba. Ya ce to shi kenan, ba za mu karya miki rantsuwa ba, amma za mu yi namu hukuncin. Hukuncinki shine yau ba za mu ci abincinki ba, za mu saka ta kawo mana nata shi za mu ci. A raina na ce na samu na ɗumame. Ya fice daga ɗakin. Na taɓe baki ina jin ashe ma hukuncin nasa ba mai tsauri ba ne. Ko da ya ji na ce kada sake kawo masa abinci ya zaton kishinsa nake yi, da har zan ji haushi idan ya ci abincinta. Abi ya shigo ɗakina, na dinga yi masa wasa har ya bacci. Na kwanta da shi a ɗakin na tashi na yi sallar isha, na koma falo. Sai wajen ƙarfe 9 ya dawo ɓangaren nawa, na masa sani da zuwa ya amsa. Ya zauna, sai ya gyara murya, ni kuma ko kallon shi ban yi ba. Ya ce, Sayyada, idan kin ji mun yi gyaran murya, to muna buƙatar ruwa ne ko lemu ko kuma shayi haka. Na ce to gyaran murya kala uku ne kenan. Yanzu sai a bambance min, kai min kala na ruwa, kai min kala na lemu da kuma kala na shayi. Ya ce duka kala ɗaya ne. Idan mun yi mun sanar, ke ce za ki tambaye mu me muke nufi. Na yi dariya, na ce to yanzu me kake nufi? Ya ce shayi za ki kawo min. Sannan uzurin da zan miki na wannan rainin na tsawon sati ɗaya ne kawai. Daga nan zan fara nuna miki da gaske ni sarki ne a fadata. Na yi shiru ban tanka ba. Na tashi na je na tafasa masa shayin na kawo masa. Na sako tuwo na zauna ina ci. Ya ce ina Dauda ko ya yi bacci? Eh, ya yi bacci. To gobe kina da baƙi. ‘Yar uwarki Anisa da mijinta. Ɗazu yake faɗa min za su zo gobe su yi dina a nan. Allah ya kawo su lafiya. Sai dai kuma gobe ba ranar kwananki ba ce, Hajiya ce da ni. Kin ga sai dai ki je ɓangaren ta ki zauna, don mai girki ita ce mai saukar baƙi. Na ce to baƙin nata ne? In dai wajena za su zo me zai kai su wajenta? Haka tsarin mu yake. To babu damuwa. Na gama na tashi na tafi ɗakina, na yi shirin bacci na kwanta. Can wajen ƙarfe 10 kawai sai na ga kira. Kafin na ɗaga ta katse alamar flashin ne. Na duba, abin mamaki sai na ga shi ne. Kafin na ajiye wayar sai wani flashin ɗin. Na ajiye wayata, aiko bawan Allah na ya ce mu je. Ya dinga min flashin babu ƙaƙƙautawa. Mamaki ya kama ni, na kira shi. Sai ya ɗauka. Na ce na ga kana ta min flashin. Ya ce amma dai kin san ba mu rasa kati a wayar mu ba ko? Na ce to amma me yasa ba za ka kira ba? Ba waya ce buƙatar mu ba, ki zo ɗakin mu za a baki haƙƙinki. Ya katse kiran. Na yi tiris ina jin bana son wannan zuwa, amma ba ni da hujjar ƙin zuwa. Na tashi na tafi, ɗakin babu haske, da haka na lalaba na ƙarasa gadon. Ya ce Sayyada, daga yau idan kin ga muna miki flashin, to kiran ki muke yi don mu yi amfani da ke, ba wai don ki ɗaga mu yi magana ba. Na ce to, wai me yasa ba za ki dinga kwana a ɗakin mu ba ne? Ya yi magana yana janyo ni jikinsa. Na ce ai zaɓi ka bani, shine na zaɓi kwana a nawa ɗakin. Ya ce jiya ba mu ji daɗin yadda kika sakar mana jiki ba kamar gawa, don haka yau ke za ki sarrafa mu. Na yi shiru ina mamaki. A raina ko ina rai ashe baka shirya ba. Ya ƙara cika dara shi, ƙarshe dai ya sauke sarauta a gefe, ya sama kan shi nutsuwa. Da zan bar ɗakin ya riƙe hannuna ce yanzu sai gata kenan? Yau kwanan ki zai ƙare. Na ce za ka yi kewata ne? Ya ce a'a, kawai dai faɗa miki muke yi ko za ki buƙaci a ƙara baki haƙƙinki. Kar mu baki da kewar mu ta kwana 2. Na ce ni ba zan yi kewarka ba. Ok, nan gaba za ki. Na fita daga ɗakin ina tunanin me nake ji a game da shi. Akwai alamun zan so shi kuwa?
Cikin mu'amala auren dai bana karanta komai, amma ban sani ba ko zan samu lafiya a gaba. Washe gari tun da sassafe sai ga bugun ƙofar ɗakinmu. A tare muka fito da shi. Hajiya Halima ce cikin ado, ta duka ta gaida shi, ya amsa yana cewa Hajiya lafiya? Ta ce lafiya lau mai martaba, ranku ya daɗe, Allah ya ja kwana da zamaninku. Kewar ku ce ta hana ni sukuni. Tun da gari ya waye girki na ya zagayo shine na kasa jurewa, na taho tun yanzu na tafi da ku. Ya fara murmushi ya ce ina godiya gimbiya, Allah shi ya albarka. Bara ne wanka na fito. Sai ta shagwabe kamar ƙaramar yarinya ta ce ni dai mu je na yi muku. Kwana biyun nan da na yi bana muku har kun fara yin baki. Takaici ya ishe ni. Yau ga abin amai ba tashin zuciya. Ni fa ba kishi nake yi da kalamanta ba. Kawai yadda shagwabar ba ta yi mata kyau ba ne abin ya ban haushi. Shi kuma da alama burge shi take. Dan sai murmushin ƙasaita yake. Ya ce da gaske mun fara yin baki? Kin san fa kin iya wanka gimbiyata. Ta kama hannunsa za su tafi. Na ce idan ya gama kwana biyu a ɗakin naki kafin ya zo waje naki cire masa fata jikinsa yadda ba zai yi baki ba. Ya ce ke sayyada? Ta ce rabu da ita mai martaba. Kun san ku hamshakan maza ne, dole ne kishi ya susuta ta. Ta kalle ni ta ce hattara dai yarinya. Za ki iya min rashin kunya na shanye, amma kar ki sake ki gwada yi wa mai martaba. Domin kuwa kin taɓa wanda ba ni da saiti idan aka taɓa shi. Ya ja ta yana cewa ki huce ranki ya daɗe, yarinya ce, ai mata uzuri, akwai ƙuruciya. Ta ja shi suka tafi, na bi su da kallo, na taɓe baki na koma na ci gaba da bacci na. Da zai fita aiki ya shigo, ya ce mun shirya za mu fita, akwai abin da kike buƙata? Na ce a dawo lafiya, ba na buƙatar komai. Ya murmushi ya ce sai ya da kenan. Abi ya wajensa, ya ɗauke shi yana cewa ɗana barka da safiya. Sai kuma ya ce wai me yasa ba kya kai wa ɗaya babar tashi ne? Na ce au, dama yana da wata uwar bayan ni? Ya ce tunda kin yarda ɗanmu ne, to ɗan matata ne. Na ce to ai sai ka bari sai ta nuna ɗanta ne tukunna ko? Ki kwantar da hankalinki. Wannan rashin kunya gaba ko an ce ki yi mana ba za ki yi ba. Ya miƙo min waya sai ya ce ki saka min account number. Na ce me yasa? Ya ce ba tukuicin daren jiya za mu baki ba, ballantana ki dinga yi mana yanga. Za mu baki ne saboda ko za ki baki idan kina son ki masa alheri. Akwai su turare da wasu abubuwa da Hajiya takan siya saboda wannan. Idan za ta siya za mu ce ta siyo da ke. Na ce ba na so, inda sai ita za ta siyo. Ya ɗage ka faɗa ya ce kin huta. Kafin ya fita na ga alert ɗin 50,000. Na ce an gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ko sau ɗaya ba za ki ce mana mai martaba ba? Sunan yana min daɗi. Na ce tunda kana da mai faɗa maka ka je ta ci gaba da faɗa maka kawai. To na gode. Ya aje yaron ya fita yana yi masa bye bye. Wajen ƙarfe 10 sai ga 'yan uwana sun zo. Ƙannena biyu, maman Anisa, yayar mama da ƙanwata, ƙawayen mama su biyu, da kuma ƙannen baba su biyu da suke kusa. Na kuwa ji daɗin zuwansu, na roƙe su suka wuni. Muna ta hira, manyan suka min nasiha sosai. Na tura ƙanwata kuɗinta na arajiya. Bayan sallar la'asar suka tafi. Da daddare ko girki ban yi ba, na ci sauran na rana. Bayan sallar isha na ji shigowar mota. Na san shi ya dawo, tunda har ya leƙo mun gaisa. Hakan ya tabbatar min da su Anisa ne suka zo. Sai gashi ko ya zo ya same ni. Ya ce bakin ki sun ƙaraso. Sai ki je ku gaisa, a yi dina gaba ɗaya a can ko? Na ce ina gaishe su, amma ba sai na je ba. Ya ce ban gane ba sai kin je ba. Sai ya dakar fa ki bari mijinki ya miki shaidar rashin kunya. Anisa ‘yar uwarki ce fa. Na ce idan har ita bata duba ‘yan uwantaka ta zo mun gaisa ba, wallahi ni babu abin da zai kai ni na bi ta ɗakin wata. Ya ce shi kuma mijinta fa. Na ce menene haɗina da shi? Idan ni ya zo wa murna aure ai ɗakina zai zo ba na wata ba. Ya ce shi kenan sai ya da. Mu ba za mu yi miki dole ba, ki je dan kanki. Allah ya shirye ki. Amma fa ki kwantar da hankalinki da sannu za ki saito. Ya bar ɗakin. Bayan wani lokaci sai ga Anisa ta shigo. Muka gaisa ba yabo ba fallasa. Ta ce sai da Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Na ce amin ya Allah. Ga baban Amir can ya ce ki leƙa ku gaisa. Na ce na gode ba sai na leƙa ba. Ta fita tana min sai da safe. Na bi bayanta da harara. Ji nake a raina kamar yanzu da ta zo ta ga alamar ba a cikin tashin hankali nake ba za ta ji haushi. Dan da na saka a raina hasada take min. Bayan sun tafi ya shigo ya ƙaraci faɗansa ban ce masa ta tafasa ba. Ƙarshe ya tashi ya ce sai da safe, matar mu mai ba mu cikakkiyar kula tana can tana jiran mu, wacce take neman haƙƙinta ba sai an kira ta an bata ba. Na ce Allah ya sa ka kwana kana sauke mata wannan haƙƙi. Rauda. Zuwa yanzu Rauda ta kai ajin ƙarshe a gajiya.
Ba dama dare ya yi ta matsa kusa da miji sai ya fara ƙorafin ya gaji. Ita kuma ta dage ta ce ai haƙƙinta ne. Ƙarshe kuwa abu ya zama faɗa. Tana taɓa shi zai tashi zaune ya fara mata masifa yana faɗin, wannan wace irin jaraba ce? Kamar ke kaɗai ce mace lafiyayya a duniya? Kamar ni kaɗai ne mai aure? Ba zan yi bacci ba, ba zan huta ba, kullum mace ta sako ni a gaba da jaraba? To gaskiya Rauda na gaji. Duk yadda zan yi da ke ma ba yaba min kike ba. Gani na kawai kike a lusari. Idan kin san ke harija ce biki faɗa min ba, ban yafe ba wallahi. Kin shiga haƙina. Ana aure ana ƙiba, ni sai ramewa nake kamar wanda kike jan jini na. Takaici ya ishi Rauda. Ga zafin baya gamsar da ita, ga zafin maganganun da yake faɗa mata, da ma rashin nuna ɗanta kulawa. A fusace ta ce, to ƙarya ne? Ba lusarin ba ne? Wallahi da zaman aure da kai har gara ma na san ban yi aure ba. Ban ga miji ba, ballantana raina ya biya. Basir ya cinye ka da sanyi, ka ƙi ka nemi magani. Ya ce, au, haka abin yake? Da gaske da aure na gara babu? Ta ce, eh wallahi, ina dalili? Babu abin da na nema na rasa a gaban iyayena, sai wannan abin. Da haka ba zan ɓoye maka ba, shi yasa na yi aure. Kuma na zo ban samu ba sai kwalele da kake min. Idan haka ne kuwa menene amfanin auren? Ya ce, to shikenan Rauda, ki sani ni ma na gaji. Da na san haka kike wallahi da duk sanda nake miki zan haƙura da ke. Ni lafiya ta ƙalau, dan a haka na rayu da matata. Ke ce dai harija, kuma ci gaba da zama da ke akwai hatsari wallahi, ba zan iya ba. Na kasa ni zaki, da haka na sake ki saki ɗaya. Idan kin samu lafiya kuma da rabon za mu zauna sai na sake auren ki. Idan kuma shikenan a haka zaki dawwama, to Ubangiji Allah ya haɗa ki da daidai ki. Rauda ta yi shiru, jikinta ya sanyi. Duk da tana ganin sakin shine maslaha dama, amma bata tsammace shi a yanzu ba. Aure bai ci Talata ba balle Laraba ya mutu. Da tashi ta koma ɗakinta. Washe gari da safe ta haɗa kaya ta tafi gidansu. Sai dai ta kasa faɗin dalilin sakin saboda kunya ma take ji. Amma da aka kira shi mijin sai bai ɓoye ba, ya faɗa masa matsalar da suke fuskanta. Kunya kamar ta kashe Rauda, aka gyara zaman idda. Ustaz, Allah ne kaɗai ya san halin da yake ciki, ya jigata iya jigata, aure yake buƙata, amma yana ta fargaba idan yayi me zai biyo baya. Baya so ya asara kuɗinsa a banza, gashi kuma larurarsa tana ta ƙara baza duniya, kan nan gaba auren ya gagare shi, da kuma tunanin ya yi asarar kuɗinsa matar ta ƙi zama, duk sai ramewa yake a tsaye. A haka dai ya samu wata bazawara mai ɗa ɗaya suka fara soyayya, sai da magana ta fara ƙwari ya faɗa mahaifiyarsa zai yi aure, ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi ba zai yi ba, saboda ɓacin suna ne kawai. Ta baza cigiya a samo masa mace harija mai larura irin tashi, sai dai ya jira idan an samu ya aure ta. Hankalin Ustaz ya tashi ya ce subhanallah, amma Umma har zuwa yaushe za a samu? Ta ce ko ma yaushe ne, wallahi ba za ka sake auren nan na tonan asiri ba, da sannu za a samu irinka. Ni dai ban amince ka sake auren wata ba, ba zai yiwu ba ka dinga asarar kuɗinka akan auren da baya ɗorewa. Ganin dai da gaske take sa Ustaz faɗin to shikenan Umma, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ya koma gida a jigace yana fatan Allah ya sa a samu da wuri. Bai san auren Rauda ya mutu ba sai da ta kusa gama idda. Da ya jera kwana 3 yana zuwa gidan kuma kullum sai ya ganta. Nan direban gidan yake tsegunta masa mutuwar auren. Saura kaɗan ya taka rawa a wajen. Ya raba dare yana sallah da addu'a Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Aiko da ta gama idda da kanta ta yi masa nuni. Ta fara kiransa da nufin a gaisa. Shi ko Ustaz mai nema a duhu ya samu a sarari. Nan fa aka kafa sabuwar soyayya. Babu wani ɓata lokaci aka fara batun aure. Magana ta je gaban daɗi ya ce a kawo sadaki kawai a ɗaura. Dan tunda ya ji dalilin mutuwa auren Rauda ya san mijinta na farko ne mata wannan horon. Shi yasa ya ji daɗin wannan koman nasu. An ba da sadaki aka saka rana sati 2. Tunda ɗaura aure kawai za a yi ta tare ba biki za a yi ba. Sai gashi kuma inda Umma ta ba da cigiya harija aka ce mata an samu wata bazawara, ita ma zaman aure ya gagare ta. Ana da tabbacin tasu za ta zo ɗaya. Ustaz ya je gidan Umma take yi masa albishir da cewa an samo masa mata. Ta ɗora da faɗin kaga yanzu tunda ba a riga an yi auren ba sai ka fasa ka ce ka janye. Dama na san za ta koma auren naka ne kawai saboda ɗanta. Don haka tunda ka samu mai irin lalurar ka, ita yafi dacewa ka aura. Ustaz ya ce Umma da kafin mu sasanta da Rauda ne haƙiƙa zan so haka. Amma yanzu gaskiya akwai damuwa. Saboda ita Rauda ba ta son kishiya. Kin san a baya ma abin da ya raba mu kenan. Saboda zan auri Zulaiha. Yanzu kuma tunda har an kusa aure, ai kawai a bata ita waccan ɗin Umma. Umma ta ce amma kai yanzu da ka auri wacce haƙurin zama da kai kawai take yi, ba gara wacce taku ta zo ɗaya ba? Ustaz ya ce haka ne Umma, ai cancanta za a duba a nan. Bi ma'ana ita Rauda uwar ɗana ce, zuri'a ta shiga tsakani.
Sannan ko don halaccin mahaifinta, ai ba zan fasa aurenta ba a yanzu. Umma ta ce haka ne. To amma fa ni ba zan yi cigiyar nan a banza ba, sai dai ka aure su su biyun ka haɗa. Ustaz ya ce to ai na faɗa miki inda matsalar take, ita Rauda ba za ta amince ba. Umma ta ce to ai kuwa sai dai ka fasa aurenta, amma wannan mai irin lalurar taka ta zama wajibi ka aure ta. Ya ce subhanallah, dan Allah Umma ki fahimce ni. Ta daka masa tsawa da faɗin kai, idan kai ne ka haife ni sai ka ci gaba da musawa. Ya rusuna da kai ƙasa ya ce a yi haƙuri Umma, a yafe min. Ta ce ban ce dole ka fasa wancan auren ba, amma dai za ka haɗa su biyun ka aura. Idan an yi wannan da sati 1 ko 2 sai ka auri ita waccan ɗin. Rakiya sunanta, kuma tun yanzu za ka sa rana ka je ka ganta ku gaisa. Ustaz ya ce to shikenan, zan je insha Allah. Ya yi mata sallama ya tafi gida cike da zulumi. Ko da wasa bai faɗa wa Rauda ba don kar ta fasa aurensa. Bayan kwana 2 da magana ya shirya ya je gidan Sarakiya. Har ga Allah ba a yadda ya zato ya ganta ba. Babba ce don za ta yi sa'arsa ko ma ta girme shi. Ga ta ba wata kyakkyawa ba, a taƙaice dai ba ta yi masa ba. Sai dai ya aure ta kawai saboda ruwan kashe gobara da ba a masa zaɓi. Suka tattauna ta faɗa masa aurenta 5, ɗanta 1. Ya ce to bambancin mu ƙalilan ne. Ni aure na 4, amma da gaske mazan ba sa gamsar da ke shine silar mutuwa auren? Ta ce da gaske mana, ban san irin halitta ta ba. Tun ina budurwa dama na san ina da ƙarfin sha'awa. Don tun da na balaga kullum bana iya bacci sai na biya kaina buƙata. To da na yi aure kuma na ɗanɗana na ji shine komai ya ƙarasa jagulewa. Ya zama kawai ni ko da yaushe cikin son wannan lamari nake. Ni fa ban ƙi a dawwama ana yi ba. Sallah da cin abinci kawai nake so a tsaya a yi. Shi ma ko don ya zama dole ne. Ustaz zai wani murmushi idan bai yadda ba. A ransa ya ce ƙarya har jinci kike yi, baki aure ni ba ne. A fili kuwa sai ya ce idan na fahimce ki kenan kina nufin san ba kya gajiya. Idan son samun ki nema kar miji ya tafi kasuwa. Ta ce wallahi ban taɓa gajiya ba. Ban taɓa jin na ƙoshi da abin nan ba. Sai neman kuɗi da ya zama dole. Zan iya maka uzuri ka je kasuwa. Amma fa kana dawa gaskiya babu sake fita. Idan da hali ma sallah ka yafa ladan jam'i ka dinga yi a gida. Ya yi murmushi ya ce Allahu akbar. To Ruƙayya idan kika aure ni da yadda Allah duk abin da kike ji da shi kin tara kin samu. Insha Allah kuma za a saka rana sati 5 idan har a shirye kike, kuma ba za ki raina ɗaki ɗaya ba. Sannan yanzu aure na ya gabato, ba zai kai sati 3 ba. Idan mun tare da sati 2 sai a yi naki insha Allah. Nawa ne sadakin? Wani abu ya daki zuciyar Rakiya jin wai zai yi aure nan da sati 3. Ta ce haba bawan Allah. Idan ba da gaske kake ba, me yasa zaka bata min lokaci? Ta ya zan yadda aure na zaka yi, alhalin ka ce zaka yi wani auren ƙasa da sati 3. Ya ce la basa, wannan ba komai ba ne ai. Ita mahaifiyata ta saka cigiya a sama min irinki. To kafin a samu kuma sai muka sasanta da tsohuwar matata, shine za ta dawo. Kwatsam kuma sai aka ce an same ki. To shine yanzu zan haɗa ku ku biyu na aura. Ta fara girgiza kai ta ce a'a malam, baka shirya aure na ba wallahi. Ka gani ba zan ƙara yin auren je kana yi ka ba. Ustaz ya ce kamar yaya? Ta ce to me na sama ya ci ballantana a ba na ƙasa. Babu wata kishiya. Ni gani nake duk jaraba ka kayi min kaɗan. To idan da kishiya ai gara ma ban yi auren ba. Saboda kwalela za a dinga yi min ranar kwananta. Ni kuma gaskiya ba zan jure ganin ka ban nemi haƙƙina ba. Don haka aure baka shirya ba. Ni babu auren mai mata a tsarina. A zuciyar Ustaz ya ce alhamdulillah, saboda dama baya son abin da zai ɓata ran Rauda ta ce ta fasa auren. Ya ce to shikenan tunda kin ce haka, la ba'asa, Allah ya kawo miki mara mata. Ni kan dole ba ke kaɗai bace gaskiya. Ta amsa da amin, Allah ya baku zaman lafiya. Ni ma ina zaune daidai ni zai zo. Suka yi sallama cikin aminci. Ustaz ya zace gidan Umma. Cike da farin ciki ya bayyana mata yadda suka yi da Rakiya. Cewa ta bata yadda ba, sai da ta je har gidan Sarakiya ta sake jaddada cewar ba za ta auri mai mata ba, sannan Umma ta yadda. Haka aka haƙura ba da ranta ya so ba. Da rana ta zo aka sake ɗaura auren Ustaz Rauda a karo na biyu. Tsirarin 'yan uwa suka kai ta ɗakinta. Ustaz na cike da farin ciki, ga matarsa mai yarda da shi, ga kuma ɗansa a kusa da shi. Ai ko rana an ci uwar sabada. Dan sosai suka nuna kewar junansu, musamman ma shi Ustaz. Dan da Rauda ta bar gidan Ustaz, sai yau ta ji wata nutsuwa a cikin zuciyarta da gangar jikinta. Yanzu ta ga ingarman namiji. Da ta je ta auri lagwani da sunan miji. A ranta ta yanke duk tsanani ba za ta ƙara yin sake da auren Ustaz ba. Kishiyar ta zo su buga, sai dai ta bar mata mijinta, domin yanzu ta san muhimmancinsa. Suka fara zamansa na lafiya, kuma alhamdulillah, Ustaz ya rage wannan mammakon nashi. Dan da ya zo ya ce mata likita ya ce babu damuwa zai iya cin nama da kayan shayi, amma baya-baya.
Ya ƙara da faɗin cewa ita ma da take lafiya a faɗa mata ta guji cin nama sau 3 a sati. A a a, Ustaz barka. Masu saurari, to Ustaz fa yayi furi. Cikin iko Allah, Allah ya sallami Ustaz. To sai mu ce Allah ya ƙaro don ƙonƙauna, Allah ya ba da zaman lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.